Minista ya ankara, ya gane cewa kar a yi masa illar da ba zai iya gyaranta ba, domin idan ya bari aka ta hakan, to ba wai al'umma aka yi ma ba, ko kuma shi Maharazu aka yi ma, ko kuma wani aka ma, shi aka yi ma. Domin ba yadda za a yi mai da a ce kayi gwamna, kana minista, a ce ko dan majalisar jiha baka da shi a local government ɗinka, ba wai jihar ka ba ma. Saboda haka attention nasu.
Ba ka
So bisa ga muna da tabbacin cewa ba a kai ƙarshe ba, ganin cewa wai an tantance mutum ba ne shikenan ya zama ɗan takara. To shi yasa har muka zo muna yin magana da shi, jawo hankalin mai girma minista da kuma gujewa samun matsala da shi da masoya ne, ballantana ma dai masoya ne 'yan mahaihuwa ta Maradun Local Government. Matawalle daidai gwargwado yana da amana irin tashi, bisa duk kasan da cewa ni ba shi ne kai ba, kuma ba siyasar gida ne kai ba, siyasar gidan Dr. Dauda Lawal nake, kuma ni yaron Dr. Dauda Lawal ne, amma ba ni ba yaron shi nake ba, shi Matawalle. Amma dai mu mun san cewa Dr. Bello Matawalle yana da ƙarhin da zai ce ya tada wani Gumi ya sai mai fam ɗin sanata, ya tada wani Anka ya sai mai fam ɗin sanata, ya tada wani Maradun ya sai mai fam ɗin sanata, an Gumi, ainihin Bakura haka, Bukkuyum haka, Mafara haka, Maradun haka, amma bai yi ba. Bisa ga mi? Bisa ga cewa ya san yarjejeniyar da an kai. To babu dalilin da zai sa a ce Bello Matawalle bai yi sponsoring ɗin yara ne suka je ainihin Ƙauran Namoda ta Kudu ko kuma suka je Mafara suka sai fam ba, bai yi sponsoring ɗinsu ba. Domin me? Mu mun san da cewa wannan saye-sayen fam ɗin da aka yi, mahi yawa duk yaran a Marafan Sokoto sun yi yawa. Bisa ga mi? Bisa ga an yi sponsoring ɗinsu domin su yi haka su ɓata miya. To saboda haka ban ga dalilin da bai je Maradun Mafara sai ma wani yaro ne fam ba, yaran Abdulaziz Yari su zo Maradun su sai fam, babu dalili. Domin mi? An riga an raba. Gusau da Tsafe ta mai girma gwamna ce, Gusau ta ɗaya, ta biyu, Tsafe ta mai girma gwamna, a Bungudu ta mai girma gwamna, Maradun an ce ta mai girma minista, Mafara an ce ta Marafan Sokoto. To babu dalilin da zai sa a ce su zo su yaren Marafan Sokoto su zo su sai fam a Maradun Local Government, babu wannan dalilin. Kuma mun san da cewa hakan ba za ta tabbata ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani, sunana Honorable Bello Hussaini, kansila daga mazaɓar Faro Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun ta jihar Zamfara, kuma yaren mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, gamjin Zamfara kuma.
A honorable, wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba, wanda mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu wanda muke tattauna da kai, musamman akan al'amuran da shahi siyasa da kuma kariyar wannan gwamnati a ta Dr. Dauda Lawal. Yau ga haka zo a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so ka faɗi mana makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana.
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, duk sadda zan yi wani program ina amfani da wannan dama domin in ainihin jajantawa al'umma bisa ga hare-haren ibtila'in 'yan bindiga da ake fama da su yankuna da dama na jihar Zamfara da ma kuma inda nake wakilta. Ina jajantawa al'umma, Allah ya ji kan da muka rasa, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lahiya mai ɗorewa. Sai kuma ainihin abu na gaba wanda shine ya kawo ni wannan gidan TV mai albarka na Mai Biredi Online TV, abin da ya shahi siyasa a kacokan Maradun Local Government, domin aka ce inda ka ci shinkafa can ne a shinkafinka. So saboda haka abin da ya kawo ni, musamman abin da ya shahi tsaida 'yan takarkari, kuma ce tantance 'yan takarkarin majalisar jiha, abin da ya shahi Maradun ta ɗaya da ta biyu, musamman kuma Maradun ta biyu inda nake yanki na. So babban abin da zan magana a kai ne wanda na yi mamaki matuka, wanda ya shahi a tafiyan nan tamu ta jam'iyyar APC. So mun sani cewa jagororinmu, musamman mu mai gidanmu Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara, sun kai ƙarshe. Ya ɗauki bakin 'yan majalisun tarayya da zai ɗauka, ya ɗauki sanata, ya ɗauki ɗan majalisar jiha, wanda ya kasance kowa ya sani a jihar Zamfara babu inda wani wanda yake da'awar cewa shi gidan Dr. Dauda Lawal yake wanda ya sai fam ko da na ɗan majalisar jiha ne, balantana sanata ko kuma a rep.
So ganin mu an riga an yi lissafin cewa mai daraja gwamna ya ɗauki wuri kaza, mai daraja gwamna ya ɗauki wuri kaza, ai wuri kaza, a mai girma Sanata Abdulaziz Yari ya ɗauki wuri kaza, ya ɗauki wuri kaza, mai girma minista ya ɗauki wuri kaza, ya ɗauki wuri kaza, ballantana ma dai Maradun da mun kasancewa an ce Maradun tashi ce, wanda muna ganin hakan sai muka ce to mu ma mun yanke shawarar ba za mu yi a sai fam ba domin gwadawa a yi takara, bisa ga mu muna da tarbiyya, muna da biyayya da kuma biyar shugabanninmu daidai gwargwado bisa ga abin da sun kai na daidai. Saboda haka sai muka ga cewa an zo an tantance, ana cewa a dan majalisar mu da yake wakiltar mu, a Honorable Maharazu Salisu, a wai shi ba a tantance shi ba bisa ga cewa wai bai da ainihin katin ɗan ƙasa, wanda mun yi mamaki matuƙa, wanda kasancewa Honorable Maharazu a matsayin ɗan majalisa wanda ya yi shekara 3 zuwa 4 a ce bai da katin ɗan ƙasa. Wannan mu mun san da cewa ba gaskiya ba ne. Akwai zarge-zargen da muke akan wasu waɗanda suna amfani da wasu dama ne domin ganin cewa sun ƙuntata ma wasu daga cikin abokanan siyasa su, wanda mu mun sani cewa wannan abun ba kowa zai illata ba illa shi a ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda daidai wanda lokaci ina kira gare shi ya sani cewa idan ya bari aka yi haka, to shi aka illata, kuma an illata mabiyanai. To ya kalli cewa shi ya yi ƙaryan duk abin da za a mai, amma ya sani cewa mabiyanai da suke Maradun, Mafara, Anka, Gumi, Bukuyum, mun sani cewa to ya illata su, wanda kasancewa a ce ƙyale yana ji yana gani yara ne da dama babu inda suka samu tikitin takara, wannan kuskure ne. Ballantana dai ma Maradun, duk da ka san ni cewa ba ni tare da Maharazu, kuma Maharazu ya yi wanka, amma ba shi bane zai hana a ce mu zo mu faɗi gaskiya akan abin da yake tafiya, bisa ga mun san da cewa Maharazu a dukkanin 'yan majalisun nan da suke waɗanda suke yin biyayya ga gwamnati, kusan duk an ba su tiki, an ba su a fam lafiya lau. Maharazu ma a kaddara Allah ta kaddarta cewa ya yi wanka, ya bi Matawalle bisa ga yana kallon cewa Matawalle dan Maradun ne, ya bi shi ya yi mai biyayya, ganin cewa a shi ma jagora ne a Maradun ya banmu. So bisa ga haka mu muna kira ga mai daraja gwamna da roƙo da cewa don Allah da girman Allah ya duba muna mu, duk da cikinsu babu wanda za mu cewa gashi shi an namu, amma dai muna son a yi adalci, a yi ma al'umma adalci, a ba su abin da suke so, ganin cewa wannan tsarin da ake in aka bi shi to al'umma ba za su ji daɗi ne ba. Saboda haka don Allah da girman Allah muna kira ga gwamnatin Dr. Dauda Lawal da kuma shi mai girma gwamna da mai girma ministan tsaro da su yi abin da ya kamata domin faranta wa al'ummarsu. Babu abin da ya kai a ce al'ummarka suna jin daɗin abin da yake tafiya, domin idan aka kasance aka ce yaren Abdulaziz, yaren Bello Matawalle, yaren Dr. Dauda Lawal mu kenan, a ce ba a zaune lafiya, babu yadda za a yi a ce a samu zaman lafiya. Bisa ga mai bere da ka sani cewa mu yaren Dr. Dauda Lawal mu ba 'yan takarkari ba ne, mu 'yan son ci gaba ne. Duk da su mun san cewa su babu abin da a gaban su illa takara, to mu kuma ba takara a gaban mu ba. Abin da a gaban mu gwamnati da al'umma, a ci gaba, a kawo ci gaba, shine a manuhanmu. Ba wai manuhanmu ba dole ni sai na zama kaza ko kuma dole sai na zama kaza. Mu ba haka tsarin mu ba. To saboda haka kiran da muke daidai wannan lokacin, mai girma minista ya ankara, ya gane cewa kar a yi masa illar da ba zai iya gyaranta ba, domin idan ya bari aka ta hakan, to ba wai al'umma aka yi ma ba, ko kuma shi Maharazu aka yi ma, ko kuma wani aka ma, shi aka yi ma. Domin ba yadda za a yi, mai bari da a ce kayi gwamna, kana minista, a ce ko dan majalisar jiha baka da shi a local government ɗinka, ba wai jihar ka ba ma. Saboda haka
Ba ka ganin cewa wannan kamar riga malam masallaci ne kuke yi, musamman idan mun kadiba cewa kusan a yanayin da ake ciki kusan har yanzu ba a kai matsaya ba akan su waɗannan 'yan majalisar jiha, kuma har masana na cewa wannan rashin tantancewa da za a ce kila wani ba a yarin ɗine ba shi ke tabbatar da cewa shi kenan an jaye mutum ba?
To, a kamar yadda ka sani, da a ce an kai ƙarshe ne, to.
To ina ganin babu wata hanyar da za mu bi domin ganin cewa mun yi calling attention nasu. So bisa ga muna da tabbacin cewa ba a kai ƙarshe ba, ganin cewa wai an tantance mutum ba ne shikenan ya zama ɗan takara. To shi yasa har muka zo muna yin magana da shi jawo hankalin mai girma minista da kuma gujewa samun matsala da shi da masoya ne, ballantana ma dai masoya ne 'yan mahaihuwa ta Maradun Local Government. So shi ne yasa muke wannan. Ba wai muna da tabbacin cewa an kai ƙarshe ba. Da an kai ƙarshe, kaga babu wata magana da za mu yi, amma dai muna yin magana ne domin jawo hankali da kira, don ba yadda za a ce mai biredi. Mun sani Matawalle daidai gwargwado yana da amana irin tashi, bisa duk kasan da cewa ni ba shi ne kai ba, kuma ba siyasar gida ne kai ba, siyasar gidan Dr. Dauda Lawal nake, kuma ni yaron Dr. Dauda Lawal ne, amma ba ni ba yaron shi nake ba, shi Matawalle. Amma dai mu mun san cewa Dr. Bello Matawalle yana da ƙarhin da zai ce ya tada wani Gumi ya sai mai fam ɗin sanata, ya tada wani Anka ya sai mai fam ɗin sanata, ya tada wani Maradun ya sai mai fam ɗin sanata, an Gumi, ainihin Bakura haka, Bukkuyum haka, Mafara haka, Maradun haka, amma bai yi ba. Bisa ga mi? Bisa ga cewa ya san yarjejeniyar da an kai. To babu dalilin da zai sa a ce Bello Matawalle bai yi sponsoring ɗin yara ne suka je ainihin Ƙauran Namo da ta Kudu ko kuma suka je Mafara suka sai fam ba, bai yi sponsoring ɗinsu ba. Domin me? Mu mun san da cewa wannan saye-sayen fam ɗin da aka yi, mahi yawa duk yaran a Marafan Sokoto sun yawa. Bisa ga mi? Bisa ga an yi sponsoring ɗinsu domin su yi haka su ɓata miya. To saboda haka ban ga dalilin da bai je Maradun, Mafara sai ma wani yaro ne fam ba, yaran Abdulaziz Yari su zo Maradun su sai fam, babu dalili. Domin me? An riga an raba. Gusau da Tsafe ta mai girma gwamna ce, Gusau ta ɗaya, ta biyu, Tsafe ta mai girma gwamna, a Bungudu ta mai girma gwamna, Maradun an ce ta mai girma minista, Mafara an ce ta Marafan Sokoto. To babu dalilin da zai sa a ce su zo su yaren Marafan Sokoto su zo su sai fam a Maradun Local Government, babu wannan dalilin. Kuma mun san da cewa hakan ba za ta tabbata ba. Muna da yaƙinin da ikon Allah a wannan Maharazu zai dawo kuma zai kasance shine dan majalisa kuma da ikon Ubangiji. Wannan shine, babu wani abin nan da muke ganin cewa mu yi in ban da wannan wanda ya wuce mu yi jan hankali, mai kira gare shi.
Muna godiya.
To masha Allah.